Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa alhilni khairan minha. To jama'a, ba sai na faɗin ko me ba, saboda duk kun riga kun kalli bidiyo, saboda a comment ɗina ana zuwa a ce Hafsa ta yi bidiyo, Hafsa ta yi bidiyo. Wallahi wallahi, yadda kuka ga bidiyon nan haka na gani. Ba ni da wata alaƙa da sanin bidiyon nan, yadda aka tura muku haka aka tura mu. Hafsa abokiyar aiki na ce, tare muke zuwa mu muku content creator, wanda ana yi ana yi har ya zo ya samu problem, Hizba suka yi magana, aka dina, kuma aka dawo ake ci gaba da zumunci, ana ganin mutuncin juna. Do daman Hafsa a matsayin kamar yaya na ɗauke ta, kuma 'yar uwata, amma ba ni da wani sani na personal life ɗin Hafsa bayan content creating ɗin da muke zuwa muku. Wallahi wallahi ban sani ba. Sannan ina mai takaicin da a ce 'yar uwanmu musulmai, kuma 'yan uwanmu da muke yin aiki muke bidiyo da ita, wannan abin ya faru da ita. Ina mai ba wa 'yan uwan Hafsa haƙuri, da duk wanda ya san mu ina mai ba shi haƙuri, saboda Hafsa ta cuce mu, ta cuci kanta, ta cuci duk wanda ya san ta yake mu'amala da ita, ta cuce mu. To kowa bai wuce nashi kaddara ba, duk da kaddara da kuma kai abin da kake ɗaurawa kanka. Akwai abin da in aka ce maka kayi ba za ka iya yin shi ba a rayuwa. Kuma in ka gan mu ka san bidiyo ne yake sa mu au abu, amma wallahi wallahi duk wanda zai gama a guri in ba na bidiyo ba, ƙarya yake ce yau ya gama a gurin iskanci ko fasikanci. Babu kowa kuma baya wuce ƙaddarar shi. Amma kuma ka kyautata wa kanka yanayin yadda zaka tsara kanka, saboda idan Allah ma yana cewa tashin taimake ka, ka yi mai kyau ka ga mai kyau. Sannan ko zunubi kake kana ɓoyewa, Allah yana sa ma ran shirya. Amma ka yi abu ka fito ka nuna wa duniya, bai yi ba. Duk da bata so ko ban san dai ya akai ba, ba zan ce gashi ba, amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san dole za a ce Hafsa Baby talawansi, ba yadda za a yi in goge wannan, saboda ba ku san Hafsa ba. Ni na kawo Hafsa muka fara kwanta muke da ita. Amma wallahi wallahi na rantsi da Allah ba ni da masaniya game da bidiyoyin da Hafsat aka saki. Ban san wani abu daga personal life ɗin Hafsa ba. Tsakanina da Hafsa mai rayuwa content creator, in waya ta kama mu tattauna a rayuwa haka, followers sun yi waye da waye sun yi. Kuma da Hizba ta nuna, ku kanku shaida ne yan TikTok, kun sani na sani, Hizba ta yi magana akan bidiyoyi, kuma kuna gani kun san yaushe rabon da mu zo muna rawa muna abu. Wallahi wallahi ban san komai game da bidiyon da Hafsa ta yi posting. Ina mai ba wa jama'ar jihar Kano haƙuri, a ce 'yar Kano ce ta aikata wannan abin. Ina mai ba ta haƙuri. Kuma mutane da suke judging ɗin mu wrong, suna ganin kamar mun san wani abu danganci abubuwa, wallahi ban sani ba, ban sani ba, saboda ba na ɗaya daga cikin wa'anda na sani zan aikata wa'annan abubuwan. Bai yi ba. Dan Allah dan Annabi ku kuma ku kiyaye irin abubuwan nan haka kowa, saboda kaddara ce, baka san taya taka za ta zo ba. Mukan iya komai yanzu jama'a akan kuɗi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye. Ita kuma da ta yi abin nan, Allah ya ƙara tsare wasu domin aikata irin wa'annan abubuwan. Ita kuma Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita. Ban yi kuma wannan bidiyon ba ne don in tozarta Hafsa ko in ci mutuncinta. A'a, na yi bidiyon nan saboda mutanen da suke ganin cewa na san wani abu da ya shafi rayuwa personal life ɗin Hafsa. Wallahi ban sani ba. Tsakanina da Hafsa rayuwa ce ta content creating ɗin da muke da kuma respect ɗin juna. Dan uku gama a bayan bidiyon da muke, zaka san cewa ina respect ɗin Hafsa a matsayinta na wacce ta girme ni, ina ba ta respect ɗinta. Amma idan wannan abun ba ni da alaƙa da rayuwar da Hafsa take yi, ko in ga Hafsa a gari kaza, gari kaza, gari kaza, wallahi ba ni da alaƙa da wannan rayuwar da take. Saboda idan da ni ina da alaƙa, dole in na je gari kaza za ku ga na yi bidiyo, saboda ma abocin posting bidiyo ne, kun sani, za ku ga na yi posting, amma ni ban san komai ba. Dan Allah dan Annabi mutane ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Ina mai ba ƴan uwanta haƙuri da mu duka, a yi haƙuri dai, Allah ya sa mu dace. Na gode.
Abinci.
To samu a gaba namu.
A gabanka? Tatsuniya kake ko mafarki? Ai wannan abinci kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan wainan.
Ƙwaya huɗu ba zan hana ciki na in ɗauka in baka ba. Domin haka ni duk yadda nake so da kai, idan ka nema ka kawo kashe. In ƙoƙarin kuwa mu ruwan kuwa uwa ce ka ce idan Allah sai ka biya ni kwano wannan ba ni ya ka ba ni wannan.
Ban da mutunci akan abinci.
Ka ba wannan ba ka da mutunci akan abinci.
Wallahi ban da mutunci akan
Akan me? Akan me? A hai ba ka da mutunci kai.
Ban da imani akan abinci ba.
Ya ka da mutunci kai, duk faɗin da za a yi gara yana burgejiya na. Wallahi duk faɗin da za a yi gara yana burgejiya na. Ko ne kashe ni da zafi yana nan a nan. Matsiyaci.
Kan ajalin wannan rigar.
Wallahi. Ai wannan wainan ka fi su kuma sai ka biya ba wani. Ba ni waina ta.
Ina kin bayar.
Ba ni waina ta. Ba ni waina.
Ba ba ba.
Ka je gan su ko?
Na gan.
Sai dai su karni a nan.
Amma da tsini mi ga albarka.
Allah tsine mana tare.
Allah tsine mi ga albarka.
Allah tsine mana tare. Matsiyaci, wata 2 ka bar gidan nan. Ka je gun abokinka.
Da ya'un Jalo.
Ya Umar Jalo? Na ji
Wanda a halaye maki a gidan bulo.
Aje, aje, aje. Gara wannan dan uwa na rasa jarin bulo yayi. Bari in gaya maka, kai ka tafi wata 2. Babu kuɗin a cefa ne, ba na magi, ba na gishiri, bare ruwa, da ka ajiye shagiya a gida, sai kun ɗebo mata kun gama harkoki da su, sannan daga baya kun lalata musu kansu, kun nama abin nan in ka su ɗiro ba na ya ba za su roba ka haka su ɗiro nan ga su kawo. Kai cefa ne ne? Cefa ne kai? Wulaƙantacce? Ka tafi gun abokinka ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ya ma karɓan arziki, kun je kun lafe a gurin. Kai bari ka kuma tuka ba sakariya.
So ke da gidi labari.
Labarin me zan
Ni kuna labarin na bari a ciki da.
Me?
Ba zan ga miki ba.
Me ya ka gaya mu? Abin da ka samo sai mun raba.
To.
Sai an raba duk abin da ka samo A ina?
Na ajiye za a Gwammaja. Cikin badala.
Oh, to za ka fito da su. Ai, nan 'ya'yan halak ne. 'Ya'yan na gada ko da bai kaje sun fi kan nan kauri ne kai ga su nan. Inda wuka kake yawo ga su nan. Idan mutunci ka kai akwai gurin tsararwa a nan. Mafiya ci wainan nan sai dai yanzu kuma ina nan za ka biya wannan wainan. Ai ban san ma gulma ya da ya dace na fito da wannan.
Ah, to ke kuma sai yanzu aka fito?
Sai yanzu Allah ya yi abin, wai aure da mara kwabo. Kin san fa yau da gobe shi ke karar da sabulun wanzami.
Ƙwarai kuma, kuma me sa yarinya ta koma tsohuwa ba?
Ko da kuwa ba ta so don ubanta. Kin san shi tsufa maganinsa tsoron Allah. Muddin kuwa kana da ita, wallahi sai dai ta sai da fata ko ta jemi, ba dai zuciya ba.
Sweetheart, me yake faruwa ne?
Ba komai.
Ok, to shikenan. Bari na samu ni na tafi, kin san an ce tashi da wuri shi ke hana gira tofo. Ni da kin san ni ina jin yunwa, ya kamata na tsaya na ci abinci.
Kasan da ruwan ciki ake jan na rijiya, wanda kai da abunka duk wanda kaga ya tafi hanya, cikin shi ne masa jagora.
Wannan haka yake, kin san shi an ce ciki rumbun ƙasa ne. Muddin baka cika shi ba, baka tafi ka bashi ba.
Kin ji wani sabon salo, wai gemu a kafaɗa. In ban da son a sani, wai yaji da kwarin miji, ba za a tashi firar ba sai an zo tsakar gida za a yi? Tabbi. Wannan shi ake kira tsiga tsiyau, wai kazan matsiyaci. He, ko da yake dai ma ji magani, wai an binne tsohuwa da ranta. He!
Ya da kallon haka? Mene kallon macen da bata kai mace ba?
To banda abinki, me kallon matar wani?
Amsar kana tare da zancen ka, domin kuwa na san dan bori baya kallon bori.
Da dai an saki igiyar zato, muddin aka jata to jahannama za ta kai ka.
Ai ba za a taɓa mai da kurma makaho ba, domin kuwa ka san Hasken rana ɗaya ba zai taɓa zama ɗaya da na wata ba.
Ai wata kissa sai mata.
Ni ban taɓa ganin irin wannan iskancin ba. Wai tsaye da mai gida a bainan nasi. To me hakan yake nufi? Rashin kunya ko kuma fitsara?
Ikon God, in ji Turawa. Ai tun da Allah ya kawo ki gidan haya, kawai ki zira naki na mujiya, za ki ga iyayi iri-iri da gwallaɗiri a cikin gidan nan, tunda tun kafin ki zo gidan nan muke ganin irin haka, ba abin da bamu gani a cikin gidan nan ba.
Allah, Anti Jamila?
I, sa wasa, ai ganin waɗayi shi ke sawa a yi sallah a gidan biki. To me kika gani? Shi fa gidan haya da kika gani, duk abin da kika ga mace ta yi, to na ganin ido ne. In dai kan wannan makircin ne, ki sha kuruminki, za ki ga fiye da haka.
Wannan ake kira ikon Allah.
Ai ikon Allah shi ke sawa na kwance ya faɗi ƙasa.
Ko dai za ka fasa tafiyan nan ne, ko da ɗan indomi ne in dafa ma. Ka san tafiya yake azaba. Kuma ka san yunwa bai bana ciki ba, baranta ma mai gemu.
Da wannan dan wannan, wai an aiki gauro biko. Amma banda abinki, ai bai zai yiwu in zauna ba dan ban ga ta zama ba, duk wanda ya zauna zai ga zauna.
Ai zaman ka ba zaman banza ba ne. Domin duk wanda kaga yana nema gangan jiki yake bawa.
To shikenan, kin ga da waccan matar ta gama suya awara, kin ga da ko kaskon farko ne sai na karɓa na ɗan ɗumama hanjina.
Allah ya kiyaye, banda ni kwana da maki, ina zan bari ka ci awaran wata, ko dai a maka wani barbaɗin a raba ni da miji na san kowa ƙin.